بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Ni a yau kullum, ni a kamar a koda yaushe, jagoran shirin a wannan lokacin Abdulrahman Sani Yakubu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum, tare da abokin tattaunawa ta a koda yaushe Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji. A Kano kalla, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu albarka, idan ba a manta ba, a wa'innan jerin kwanakin muna magana ne akan marayu da haƙƙin marayu da kyautata musu da kula da su. Kuma magana ba ta ƙare ba. Idan ba a manta ba, ga wanda suka kalli shirin da ya gabata, mun tsaya ne game da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata mata cewa Allah ya wajabta ma kanshi, ya wajabta wa kanshi sata a cikin aljanna saboda aikin da ta yi wa 'ya'yanta ne ko marayu guda biyu, shine ta ba su dabino guda biyu da ta zo wurin Aisha ta bata dabinai guda uku, ta ba su guda biyu, ta ba wannan ɗaya, ta ba wancan ɗaya, ɗayan kuma ta rage za ta sa a baki, suka ƙura mata ido, ta raba biyu ta ba su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas za ta shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan aiki ne mai falala ko mai girma, kuma kamar yadda na faɗi a ƙarshen wancan shirin nake cewa kada ka raina abin da zaka bayar na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka raina aikin alkhairi komin kankantansa, ko da kuwa zaka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska. Yawa masu albarka, mun kawo abin da Allah tabaraka ta'ala ya hore mana mu kawo na ayoyi da hadisai da labarun magabata game da kula da marayu. To shin akwai wa'insu ayoyi ko hadisai da suka yi magana kan narko da azabar da aka tanadarwa wanda ke walakanta marayu ko yake cin dukiyarsu? Aka makalla gare ka.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Ubangiji ya maka albarka.
Amin. Tare da kai.
Wannan shimfiɗa na tattaunawa kan hadisin Zainab da muka yi a wancan tattauna ɗin. Akwai ɗan saƙo ƙarami kafin mu shiga narko na marayu ɗin nan.
Na'am.
Kyautatawa da sadakar nan da Ubangiji yake cewa kai dan kai ne, kai ne zaka amfana da ita. Kamar yadda muka faɗa a tattauna baya, aljaza'u min jinsil amal. Irin abin da kai da shi Ubangiji zai saka maka. In ka walakanta, Ubangiji zai walakanta ka. In ka kyautata, Ubangiji zai kyautata maka. Sannan wanda ya zo yana neman nan, ko wanda ya zama marayan nan, ko wanda ya zama miskini ɗin nan, ba fa siyo ta yi ba. Ubangiji ne ya zaɓe shi ya bashi wannan jarrabawa ɗin. Kai da ba haka kake ba, ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne.
Shi ma jarrabawa ce.
Ubangiji ne ya jarabce ka, na'am, shine abin da zan faɗa. Ubangiji ne ya jarabce ka, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kun ga su sahabbai ɗan kaɗan da suke da shi bayarwa suke. Mu kuma yanzu mai yawa ma ɓoye shi muke yi. Akwai wata kissa mai taɓa zukata, mai tada hankali game da wanda Ubangiji ya ba shi rufin asiri, ɗan kaɗan ɗin da zai kashe yunwar wani ya hana. Wannan algafata malam, wata mata ce kyakkyawiya, wani mutum mai kuɗi ya ga wannan matar ya ce shi kuma ita yake so, amma kyanta bai ruɗe ta ba, kyawunta bai sa ta zama marowaciya, dukiyar da ta shigo gidan mijinta bai ha'ince ta ba, ya zama da ta bar mijinta ya yi ta holewa ba tare da ana tuna marasa ƙarfi ba. Ta kasance ga ɗan samu a ɗan taimaka can, amma mijin ba so yake ba.
Baya son haka.
Allah ba ya son haka. Wataran ya yi girki, ya sa an masa girki na kecere ne, Algatu malam, ana zaune an zuba masa girki a tsakar gida farfajiya. Ya zauna zai fara ci, kawai miskini ya buga ƙofa. Yatiman za maqraba aw miskinan za matraba ɗin nan, manyan waci ya zo. Ba fa cewa a tattara abincin nan duka a bashi ba, a san masa ne. Mutumin nan ya kwankwasa ya ce a san masa, mutumin nan ya masa tsawa ya juya. Matar ta ce a'a, yanzu ɗan ƙaramin plate ɗin can in na ɗebi wancan kwanon da wancan kwanon da ɗan haɗa masa ya ishe shi ya tafiyansa. Miji ce ba za a bashi bai tafi. Mutum ya tafi, ya juya ya tafiyansa. Matan nan take cewa tun daga ranar da aka yi haka arzikinsu yake baya.
Subhanallah.
Arzikinsu yake baya.
Subhanallah.
Sai da mutumin nan ya zo ya talauce gaba ɗaya, sai da ya koma shi ma yana bara. Mata na faɗa a farko kyakkyawiya mai mutunci, yanzu ta ga ba za ta iya zama da shi ba tun da zaman rashin mutunci ne aka yi har Allah ya kawo su wannan abu. Sai ta raba auren, ta kashe aurenta. Malam, ta koma gida sai Allah ya kawo mata miji mai mutunci, shi kuma a riƙe wannan, wancan ba shi da mutunci, mai mutunci kuma mai rufin asiri. Sai ta aure shi. Ina yayyankewa ne. Ta aure shi, wallahi kamar Ubangiji yana tunatar da ita me ya faru da wancan mijin ne. Sai wannan mijin wata ran kawai ya ce a yi masa girki na bajinta, yana so zai ci. An yi girki a wannan lokacin, kawai sai aka buga ƙofa ana sallama, a taimake mu da abinci. Mijinta na biyu kenan ya ce a je ki, na ji Allah ya yarsare mana, je ki ki duba wane ne. Wallahi tana buɗe ƙofa sai ta ga tsohon mijinta ne.
La ilaha illallah.
Wallahi zai na buga ƙofa.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Kuka, ta fashe da kuka, tana kuka, ta ce tsaya, sai ta shiga gida. Tana shiga cikin gida sai miji ya ce daga karɓo kwanon mai bara sai kuka. Sai ta ce akwai matsala ne, akwai wani abu ne. Ba ya tafi ne? Ni kin san me yasa na ce a tsaye da shi? Ai baki san me yasa na ce a tsaye da shi ba. Ai akwai wani abu ne da ya faru da ni, na gani kuma ba zan yi wasu ba. Sai ta ce me ya faru da kai? Sai ce a ke din me yasa ki kuka? Sai ta ce wannan da ya zo bara mijina ne.
A mijinta ga mijinta.
Eh, tsohon mijina ne.
Yawa to.
Wallahi Allah ya bashi rufin asiri. Wataran ya haɗa abinci a waje kaza, anguwa kaza, guri kaza, wani mutum mabukaci ya zo, muka walakanta shi, a ɗan san masa, wallahi aka ki. Sai waccan mijin nata na biyu sai ce ai ni ne aka yi wannan walakancin, kuma ni ne nake tuna ma abin da aka min wannan walakancin ne yasa nake cewa a je a taimaki wannan. Malam, ka duba wannan al'amari ne.
Wa in tatawallaw.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Duk lokacin da ka ƙi yin aikin alkhairi, ka duba fa, ka ƙi ka taimaki mutum, ka walakanta shi, yanzu ka zo gurinsa kana roƙo da mai yawa fa. Ina waɗanda Allah ya ba su kuɗi mai yawa? Ba a ce in kana da miliyan 100, miliyan 99 za ka fitar ba. Zakkan miliyan 100 nawa ne? Algawta nan, zakkan miliyan 40 nawa ne? Miliyan 1. Zakkan miliyan 80 miliyan 2. Zakkan miliyan 100 miliyan 2.5 ne a shekara. Iya abin da aka ce a shekara ka ɗauka, sai wani abu da zai ƙaru a kai. Mu duba Aisha, ba miliyoyi ne da ita ba, ɗan kaɗan ne, amma ta ɗauka ta bayar, ta haƙura su kwana da yunwa, wanda ta ce ana suna ganin wata guda uku a gidan Annabi ba ɗora abinci ba.
La ilaha illallah.
To mu dawo nan gurin algafata malam. Yanzu ba nakan aka ce ka ɗauka ka bayar ba. Mun yi magana ka ɗauka ka bayar. In ba za ka bayar ba, na marayun karkaci, amma yanzu na marayun ake ci, algafata malam.
La ilaha illallah.
A danne musu dukiyansu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu. Kar fa a ci dukiyar marayu, kar a kusance ta da nufin zalunci. Dukiyar wa? Malal yatimi, dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai dai ga abin da ba illa billati hiya ahsan ba, al ahsan. In zaka je dukiyarsa ka tabbata za a juya masa ne don ya ƙara samun riba. Tana da yawa, Kar a bari zakka ta naƙasa ta, ta ina za a juya ta, ta ina za a amfani da shi, ta ina za a yi kaza. Amma ka je da nufin ka ci, ƙarfin ka lalata masa, to kada mutum ya kuskura. Shi yasa Allah yake cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lalle wayanda suke zaluntan marayu, suke cin dukiyarsu ta hanyar zalunci su lalata musu ita, ba komai suke ci ba, wuta balbal suke ci a cikin cikinsu.
La ilaha illallah.
Innama ya'kuluna fi wasa yaslawna sa'ira. Za su sha wahala a duniya, ba za ta yi albarka ba, a lahira kuma wuta za a jefa su.
Ma ajara al-insan.
Malamai suka ce sahabbai sun kasance in an yi mutuwa za su ɗebo marayu.
Ma ajara al-insan.
Ai mun faɗa da mun ci aikin su ne. Abdullahi dan Umar, Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai. To in aka yi rasuwa, sahabbai sai su tattaro marayu, sai su da su ƙarƙashin su, su karɓi dukiyarsu, a ci gaba da juya dukiyar. Dan abin da za a dan ci abinci, tunda ana yi musu ɗawainiyar dukiya, sai a ɗauki ɗan 1,000, 2,000, a ɗan ƙara manja ko a ɗan ƙara magi ko a ɗan ƙara wani abu dan a ƙara abincin cikin gida, tunda ana juya musu dukiyarsu, kuma kuɗin juya wannan ya dace a ce dama za a biya. To da Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, wala taqrabu mal yatim illa billati hi ahsan, shine malam yake cewa lokacin da wannan ayan ta sauka, sahabbai sun shiga wahala. Sai ya zamana ɗan ₦10, ₦5 na dukiyar marayu da za a tafi da ita kasuwa, ya zamana sai an ɗan samu a ce bari a cire kuɗin abinci ko kuɗin wani abu, maimakon a cire sai a ce bari a ƙara cefanen gida. Sai sahabbai suka ga kenan wannan mazalunci ne, saboda imani na sahabbai so ga ba za su kusanci dukiyar marayu ba, tsoro a kansu kada wannan ayar ta kunshe su, ko da a cikin wannan halin ne fa da dama a ƙwaƙwalwa ma ta tabbatar da haka. Abdullahi dan Abbas yake cewa da ayar ta sauko la taqrabu malati illa billati hi ahsan da kuma innal ladzina yakuna amwalan yatama zulman har zuwa ƙarshe, sahabbai in talaka man kana indahu yatimun, duk wanda suke da wajen sahabbai suka je suka rarraba abinci, suka ce kawai marayun nan iya abincin mu kaɗai za su ci, dukiyarsu a juya, ba za a taɓa komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, qul islahu lahum khair, yas'alunaka anil yatama, suka zo suna tambaya.
Shi wannan ayan ta sauka Yas'alunaka anil yatama.
Ke wannan ayan ta sauka, ya manzo Yas'alunaka anil yatama.
Qul islahu
Qul islahu lahum khair. Suka ce ai abin da ka juya na dukiyarsu ka yi shi da mutuntawa, wanda ba za ta cutar ba, wanda a al'adance man an yi haka ba matsala ba ne, wannan alkhairi ne, babu matsala a cikinsa.
Islahu lahum khair.
Islahu lahum khair.
Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. In har dukiyarsu ta kama sai an dan ƙara a naku, kun yi wani abu, ai dama fa ikhwanukum, ai dama ƴan uwanku ne, kawalukum ikhwanukum, dama ƴan uwanku ne, kun ɗauko su don ku taimake su ne, wannan babu laifi a cikinsa. To wannan kaɗan daga cikin ayoyi dai da suka nuna wannan al'amari kenan.
Sai Allah ce Ƙarshen ayan ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih.
Na'am. Ubangiji ya ce shi Allah yana sane da wanda zuciyarsa dama barna take nufi.
Da mabarci da wanda zai gyara.
Yawwa, sannan Ubangiji kuma ya san wanda shi dama maslaha da gyara yake nufi. Allah ya san abin da muka ɓoye a cikin zukatanmu. Na.
Akan makalla ka yi magana akan cin dukiyar maraya.
Na.
Kuma ka kawo mana aya da wata ayar ma da sababin nuzul ɗinta. Tabbas wannan yana nuna haɗari na cin dukiyar maraya da zalunci.
Na.
Kawai saboda ka ga ba shi da uba ko uban shi ya rasu, kuma kai aka ba dukiyar, kuma kai ba wanda isa ya tambaye ka, sai ka cinye dukiyarsa, kai kana ganin ka ci banza. A kullum ya kamata a ce muna tuna kiyama, muna tuna Allah tabaraka ta'ala zai tashe mu kuma zai tambaye mu a game da ayyukan da muka aikata. Kuma a kullum ka tuna akwai haƙoƙi biyu: akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin wani. Haƙƙin Allah yana da sauƙin yafewa, sai ya yafe maka komin yawansa. In dai mutum ya mutu ba ya shirka, to Allah sauran da zai iya yafe mishi. Amma haƙƙin wani fa, Allah tabaraka ta'ala baya bari, baya bari. Saboda haka akwai wani hadisi mai ban tsoro da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina jin hadisin Muslim ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato waɗansu abubuwa guda bakwai wanda suke hallaka mutum, suke ɗaiɗaita mutum. Daga ciki akwai cin dukiyar maraya. Hadithin ijtanibu saɓa al-mubiqat, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kan wakalla, me zaka ce game da wannan hadisin? Kuma wani irin taliki zaka yi mana game da shi?
Dokta, jazakallahu khair. Can mun ji ayoyi wanda sahabbai hankalinsu ya tashi.
game da faɗa da Ubangiji ya yi da kuma tsoratarwa da ya yi wajen kusantan dukiyar marayu da wata irin manufa mara kyau.
Na'am.
Aka saukar da aya musamman kan damuwar da suka shiga, suka je gurin manzo Allah suka labarta masa. Wa yasalu annaka lil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalitum fa ikhwanukum. Wannan faɗin islahu lahum khair, dukiyar su kai musu abin ƙwarai, shine mafi alkhairi. Ibn Sirin ko kuma Tawus, Ibn Sirin ma yake cewa, ko kuma ya kasance mafi abin da ya fi soyuwa a dukiyar marayu in zai riƙe ta, baya ɗaukan matakin ya ce za halatta ai kaza ai kaza, sai ya tara 'yan uwansa malamai masana alkhairi, sai ce yanzu ga dukiyar maraya miliyan kaza, ga muna juya ta yanzu a al'adance, a hankalce, a tunanance, in an yi tunani, menene kuke ga in mun taɓa mun bawa masu aikin nan mun kyautata wa shi mai dukiya, sannan su ba mu takura musu ba. Kenan a yanzu idan akwai dukiyar maraya, kar ka yi hukunci kai kadai, a nemi malamai, a nemi 'yan kasuwa, a nemi masana, a zauna a ba da shawari a kai tukunan an yi ittifaki, sannan sai a ga abin da za a yi da wannan dukiya din.
Na'am.
Saboda masifar da take ciki na taɓa dukiyarsu. Shi yasa wannan hadisi da ka kawo mana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga cin dukiyar marayu yana daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai wanda za su lalata mutum, su fatattaka shi, su halakar da shi.
da suke ɗaiɗaita
A lahira ba zai samu rabo, zai sha wahala. A duniya ba kwanciyar hankali, a lahira kuma tsakaninsa da ubangijinsa. Annabi sallallahu yake cewa ku nisanci zunubai masu halakarwa, masu ɗaiɗaitawa, masu fatattaka mutum guda bakwai. Sahabbai suka ce wanne ne? Annabi yake cewa ashirku billah. Ya fara da shirka, ya ce na ɗaya shine yin shirka ga Allah subhanahu wataala. Na biyu ya ce sihiri. Kaba da sihiri yana warware shirka, yana saboda sihiri dan uwan shirka ne, yana warware tauhidi. Sai annabi ce na biyu sihiri, na uku kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta ba da haƙƙi ba. Ha kawai mutum ya kashe rai, ka tare shi a jeji, ya zo zai wuce, ya tafi kasuwancinsa, ya je neman halal ɗinsa, ya je zumuncinsa, ya je wa'azinsa, ya je abin alkhairinsa, ka tare shi, razana shi kaɗai, Ubangiji ba zai barka ka zauna, ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba, balle a ce a kashe shi.
Balle kashe shi. Aka makala guda uku nan da ka kawo a cikin hadisin na al-ishraku billah ko ashirku billah wa sihr wa qatl nafs, ne ba a yi a ƙasashen mu yanzu?
Na na Babu wanda ba a yi, babu wanda ba a yi. Shirka, babu irin shirkan da ba a aikatawa. Mutum mai yawwa, mutum mai daraja, mai girma, a sa shi tsakiyar dare ya zagaye garin su tsirara, har wasu wanda suka san shi ma su ce shi ne, na gane shi, na gan shi.
Don a samu abin duniya.
Mutum ya sa a shiga makabarta a tona kabari a ɗauko jariri. Za a yi sihiri, za a yi shirka ga Allah subhanahu wataala. Mutum a ce ba za ka ci mulkin nan ba sai ka daina sallah na wata ɗaya. Mutum a ce ba za ka daina sallah ba sai ka yi fulo katifanka duka ta zama Ƙur'ani ne izo 60, kuma kake kwana da iyali, kake kwana da karuwa akan Ƙur'ani.
Uff.
Mutum a ce ba za ka samu mulkin nan ba sai ka ɗauki karuwa daga Najeriya ka tafi da ita Saudiya, ka salli setin Kaba, tana kallon Kaba, kana liwaɗi da ita. Mutum yana liwaɗi da ita. Ba za a ce mutum ba zai yi wannan abun ba sai ya yi wannan shirka ga Allah subhanahu wataala.
Malam, ka tuna mun da wani abu da abokina wanda na yarda da shi ba zai mun ƙarya ba yake ban labari cewa sun zo umara ne, ni kuma na da shi a birnin Makka.
Na'am. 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 Na'am.
Ya rantse mun da Allah, 'yan ɗakinsa abokan shi suke ba shi labari a lokacin cewa sun san mutane wanda su a ƙa'ida za su zo da karuwa ne, su zo da ita Makka.
Na'am. La ilaha illallah.
In sun zo da ita Makka, su yi zina da ita a Makka. Bayan sun yi zina da ita a Makka, sannan sai su je su kewaye ɗakin Allah da janaba.
Da janaba.
Abin da suke cewa ne zai baka tsoro. Zai ce, ya Allah, na san ka hana abu kaza, kuma Allah na yi, kuma Allah ba san bari ba sai ka biya min bukatata.
La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka duba ina Allah tabaraka ta'ala,
La ilaha illallah. La ilaha.
sai ka biya min bukatata.
Kuma 'yan Najeriya.
'Yan Hausawa, 'yan Najeriya ko ba Hausawa masu magana da harshen Hausa. Akan makalla yake ban labari a cikinsu akwai wanda shi abin da bokan ya ce mishi shine buƙatar shi ba za ta biya ba sai ya yi zina da budurwa, ya kasance shi zai fara kwanciya da ita kwanciyar aure, shi zai fara jima'i da ita, Ya fasa budurcinta, sannan kuma ya je ya dawafi da jinin budurcin da janaba, ya je ya dawafi kuma ya gaya ma Allah, yi ma Allah wannan rashin kunya cewa Cewa ka hana kuma ni ina yi, kuma ba zan bari ba sai ka biya mu bukatata.
La ilaha. Ya mai Allah izgilanci.
Kuma duka a yayin da labarai suka zo min cewa duka bukatunsu sun biya, abin da suke nema sun samu.
Allah gafarta malam. Yanzu irin wannan, yanzu wannan bala'in da muke ciki, da masifar da muke ciki, da waɗannan abubuwan da muke faɗa reality ne.
Amma Allah ya ce fama asbarahum ala nar.
Yanzu har wani ya kalli idon malamai yake cewa an ƙi a cewa shugabanni ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, alhali ga inda bala'in yake, ga inda masifar take.
Gaskiya ne.
Ai mu sai mu ce Ubangiji yana son mu.
Sosai.
Da ake wannan abun ba a kifa ƙasar ba, wani irin zunubi ne da guda ɗaya ba a yi shi a baya an kifa ƙasa ba. Liwaɗin da na faɗa shi kaɗai wata al'umma ta aikata aka kifar da ita.
An ka halakar da su.
Mace guda ɗaya ta yi kaza, an juya kaza. Al'umma ta zama tana tauye mudu, an halakar da su. An yi liwatsi, an saukar daga hijaratan daga sama. Amma mu kuma dukkan waɗannan abubuwan ana aikata su a ƙasa ɗaya, a waje ɗaya. Wasu ma group ne za su zo suke ba da labarin waɗannan abubuwa ɗin.
Ma'ana abin da zai baka tsoro a inda ya fi ko ina tsarki a wurin Allah, inda Allah tabaraka ta'ala ya fi so ya fi ƙauna a ko ina a duniya.
Shine Makka,
Tunda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka kore shi daga Makka zai fita, ya je ya kalli Makka ya ce na rantsi da Allah, garin Makka kai ne garin da Allah ya fi so a duniya gaba ɗaya, kuma kai ne garin da ya fi alkhairi gaba ɗaya a duniya. Ya ce na rantsi da Allah, ba da dan kun kore ni ba, ko da ba dan an kore ni ba, ba yadda za a in fita daga wannan garin.
ba zan fita ba.
A wannan garin ne fa, garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, garin da kana aminan, garin da Allah ya fi so, garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bashi shaida cewa shine mafi alkhairin ƙasashe, shine mafi alkhairin wuri a wurin Allah da wahayin Allah tabaraka ta'ala.
Inda Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina,
Wai shine zaka je kai aikata wannan aikin har ana ma Allah izgili, ana mishi ana kaman ka ce ana threatening shi, ana kaman ana mishi barazana.
ana nuna wa Allah yatsa,
Ana iya cewa in ba bai yi abin da ake so ba za a bari ba.
ana yi wa Allah zanga-zanga.
Allah tabaraka ta'ala yana da haƙuri, shi yasa ya kira kanshi alhalim. Kuma da ma alhalim shine wanda za ka yi mishi laifi yana da yadda zai yi ya fatattaka ka, ya maganin ka, kuma sai ya rubu da kai ya sa maka ido.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka kan makalla hadisin ma kwata-kwata mun fara shi kenan, ba mu zo ma mahallu shahid ba, an fara ishara cewa lokaci ya gangara sosai.
Ba mu zo ma mahallin shahid
Saboda haka a cikin guda ukun nan, ashirku billah wa sihir wa qatlun nafs, kashe rai.
da kashe rai.
Gafata malam, kashe rai ya zama banza yanzu nan za a kashe, yan ta'adda su kashe, hukuma ta kashe, kawai mutum
Ana ganin a asibiti Allah ga tabala an ki a tanaji abubuwan da za a kula da marasa lafiya su je su mutu. Duk kisa ne.
Yawa mutum kawai kana ganin bai maka ba, ko kuma yana haddada masalih ɗinka, ka sa a kashe shi, saboda kuma shi ya san in ya sa an kashe ba abin da za a yi. Saboda yadda Balarabe ke cewa wai man amil uqubata asa al adab, duk wanda ya aminta cewa in ya yi haka ne ko ba za a bibiye shi ba, ba za a mishi uquba ba, sai ya muna na aiki, sai ya muna na aiki.
Haka ne, haka ne, haka ne,
Saboda haka kisan rai a ƙasashenmu a yanzu ya zama banza. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duniyar nan ta ƙare gaba ɗaya ya fi sauƙi a wurin Allah akan a kashe ran musulmi ko mummuni guda ɗaya.
haka ne.
To menene ba
Kaba darajanta bai kai mumini guda ɗaya, ba ta kai ran mumini ɗaya ba.
ta kai ran mummuni guda ɗaya ba. Saboda haka kama kallawo wannan hadisin yana da girma, yana da kuma fa'ida,
Gaskiya ne. A cikinsa aka yi maganar cin dukiyar maraya,
kuma mu asali abin da ya sa muka kawo shi maganin cin dukiyar maraya. Amma kaga ba mu je ko ina ba, har lokacin ya ta san makarewa.
sai zama da akwai fa'idodi a cikinta da yawa.
Yan uwa masu albarka, hakika wannan hadisi ijtanibu sab'a al-mubiqat hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa akwai wasu abubuwa guda bakwai da suke lalata rayuwar mutum, su fatattaka shi, su ja mishi hasara a nan duniya da lahira. Sa'annan a ciki an faɗi cin dukiyar maraya, kuma dalilin da ya sa muka kawo hadisin kenan. Sai sauran abubuwan kafin mu kawo maganar cin dukiyar maraya, Suka ɗauki hankalinmu, muka yi bayani, ba ɓata lokaci muka yi ba. Duka wayannan bayanan muna buƙatan su har lokaci ya yi nisa. Saboda haka za mu dakata a nan. In Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu haɗuwa ta gaba, za mu mai da wannan hadisi ya zama shine matashiyarmu a shiri na gaba insha Allahu. Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa ta kuma amina na a koda yaushe, Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji, yana muku sallama. Ubangiji tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.